Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa yake umartar Aisha da ta sake wanka kuma ta canja kaya. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora da yardar Allah. Sanda ya fita sallah, ita kuma ta shiga ta shirya haɗi da ɗauro alwala, ta ga shigar da ya yi na ƙananan kaya, maroon and black. Tana sane ta fidda wata gawun maras nauyi, sai dai tana da duhun kala, wadda take guda biyu, ta ciki maroon mai dogon hannu tana haɗe da sarƙar wuya, sai ta sama baka armless ta yi rolling da maroon veil. Kwalliya kaɗan ta yi, ta goga wa tausasan lips ɗinta lipstick maroon. Hakan sai ya sake fidda kyanta ya kuma fitar da shape ɗin ƙaramin bakinta. Ɗan siririn abin hannu mai guda biyu da zobe ta sanya a hannunta, sannan ta yi wa kanta ruwan turaruka masu sanyin ƙamshi. Ba ƙaramin kyau shigar ta yi mata ba. Kafin ta gama sallar magariba ta ji shigowarsa. Bata fita ba saboda ta san sai sun yi isha'i za su shiga. Ana idar da sallar isha'i kuwa ta fito daga ɗakin. Yana tsaye gaban TV, bata san me yake dubawa ba, ya ɗan bawa ƙofar fitowa daga ɗakin baya. Takun takalminta duk da flat ne ya sanya shi juyowa. Bai sanya aka yi ba ya tsinci kanshi da kallonta. Wannan karon muraran ko alamun kunya bare ya waske babu. Hai, na shirya. Ajiye remote ɗin hannun shi yayi, ya nuna mata hanya da hannun shi alamun ta gaba. Ko sau ɗaya bai ɗauke idon shi daga kanta ba sanda take takawa, kamar wadda ake busawa sarewa haka take takawa. Gab da za su shiga sashen ta ji an riƙo hannunta ta baya, ya janyo ta baya, saura kaɗan ta faɗa ƙirjinsa. Ta ɗaga kai tana duban shi. Ƙwayar idanunsa suka haɗu da juna, sai ya saukar da idanun shi zuwa kan ɗan ƙaramin bakinta da ya ƙawatu da jan baki ya ƙara masa taushi. Yatsan shi ya saka ya lakaci jan bakin yana ci gaba da duban fuskarta. Kin san yadda jan baki ke miki kyau kuwa? Allah ya sa ba kya sakawa a makaranta. Abin da yake son faɗi mata kenan, don iya gaskiyarsa kenan. Sai dai kuma bai so ta fassara maganar ta wata siga ta daban. A daidai lokacin Rahama da ke zaune a cikin falon tana hango su. Ranta ya yi ƙololuwar ɓaci, tana ji a yau sai ta nuna wa Aisha iyakarta. Sai ta miƙe tsam kawai ta isa saman teburin, wanda tun ɗazu Mus'ab ke mata magana ta zo bata taso ba, dan yau Anni ba za ta samu sakkowa ba saboda ciwon da ƙafar ta ke ɗan mata. Ɗauke kanta Aisha ta yi tana jin wani nauyi na ratsa ta, shi ma sai ya basar ya ci gaba da riƙon hannunta har zuwa cikin falon. Ina Anni? Khalifa ya soma tambaya sanda suke tsaye shi da Aishan bayan sun gama gaida shi. Tana sama, kafarta ta ɗan matsa mata. Oke, bari mu ganta. Ya faɗa yana ɗan yin gaba, Aisha za ta bi shi, Mus'ab ɗin ya sake cewa, Yaya, ta ce idan kun zo ku fara cin abinci tukunna. Ya san ta faɗi haka ne saboda ta san halin kowanne cikinsu. Anti, ko wata fita ta musamman za ku yi da yaya? Haidar ya faɗa yana murmushi yana duban Aisha. Ita ma sai ta yi murmushin tana cewa, me ka gani? Wannan kyau haka? Khalifa da ke zuba ruwa a kof yana daga tsaye ba tare da ya zauna ba ya ɗaga kai ya dubi Haidar ɗin. Haka kawai ya ji wani iri. Ita Aishan ba ta lura da haka ba ta yi murmushi. Ba na son zolaya Haidar. Allah ko, ga guri ki zauna, dama ina so mu yi wata magana da ke. Ya faɗa yana nuna mata kujerar da ke daura da shi, duk da cewa akwai empty chair guda ɗaya a tsakaninsu. Zauna nan, Khalifa ya faɗa a kausashe yana ja mata kujerar da yake tsaye a bayanta. Yana jin wani irin ba daɗi cikin ran shi wanda bai san dalili ba. Bai ankara ba sai da ya ga suna kallon shi shi da Rahama, dan Mus'ab ya duƙufa danna waya wanda bai wuce chatting yake ba, yayin da Amal ta mai da hankali wajen zuba lemo tana sha, wanda idan ka ƙare mata kallo hankalinta ba wajen yake ba ita ma. Sai da ta zauna shi ma ya ja ta kusa da ita ya zauna. Amal, zuba min abincin, ya faɗa a dake. Dubanta ta kai ga Amal ɗin sai ta ga fuskarta ta washe ba kamar ɗazu ba. Ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta miƙe tsaye tana ɗauko plate wanda yake daga gaban Aisha. Haka kawai ta ji haushi ya kama ta. Me kenan? Me yake nufi? Raini yake so ya ja mata ko kuwa? Dafi hannun Amal ta yi suka haɗa idanu sai ta sakar mata murmushi. Yi zamanki. Shi ala dole yau ba zan yi komai ba. Bayan ya sani idan ina kusa da shi lokaci na duka nashi ne. Ba Amal kawai amsar ta taɓa ba, hatta da Rahama da ke gefe tana karantar kowa ɗaiɗai da shi kanshi uban gayyar da ya tsokani abin, wanda shi kansa bai san me yasa yayi hakan ba.
Ya san dai bai ji daɗin yabawar da Haidar ya yi ma adonta ba. Love is sauri Mus'ab ya yi gum da bakinsa daga subutar bakin da ya so yi, sai ya soma zungurar Haidar yana masa gulma. Kya faɗi gaskiya idan ma kishi kika ji. Tunda dai shi ita ya ce ta zuba mishi ko? Rahama ta faɗi tana ƙara shewa da dariya, duk da cewa dariyar ba wai har cikin ranta ita kenan ba, da biyu ta faɗi hakan. Babu damuwa idan ma kishin ne, ai na isa ne. Ita ma ta maida mata rai kwance, kai ka ce wasa take mata. Sai ta ja plate ɗin Rahaman ta soma juya abincin tana cewa, namiji dai mijin mace huɗu ne. Is enough, ki ci abincin ki kawai, ya ce da Rahama. Sai ya dubi Aisha, ba na abinci na ci, ya faɗa yana zuba wa Aisha ido. Shi kaɗai ya gano ɓacin rai kwance a fuskarta a bayan murmushin da ke kan fuskar tata. Fushin na meye? Abin da bai taɓa gani tattare da ita ba. Miƙewa Rahama ta yi ta bar abincin nata, ta sauka daga wajen, ta fice daga falon ma baki ɗaya. Tsit wajen yayi cikin nutsuwa kawai ta zuba mishi komai ta tura gaban shi. Sannan ta samu waje ta zauna bayan ta zuba kunun gyaɗa cikin kwaf wanda Anna aka yi wa shi ta sha ta rage mata, saboda kusan ita da Annan sun fi son cima ɗaya. Haidar da Mus'ab ne suka miƙe a tare suka bar gun cin abincin su ma. Wannan sanya idon na Rahama ya soma yawa. Ya kamata ya Khalifa ya ɗauki mataki fa, Haidar ya faɗa cikin jin haushi. I don't know why suka addabi mutane ma. Kowacce ta zauna gidansu ta kasa, Mus'ab ya amsa yana jan tsaki. Daga idonta ta yi ta dubi Amal, sai ta ga tana satar kallon su. Yau duka sai ta yi maganin masu shegen sa ido. Sai ta dira kwaf ɗin hannunta ta janyo plate ɗin da ke gaban Khalifan, ta amshe cokalin hannun shi ta ɗebo lomar abincin. Mhm, ta faɗa tana gyaɗa kanta. Cikin mamaki yake kallonta, sai ta buɗe mata dukkan idanunta, wanda hakan yasa suka sake girma suka fito sosai. Karɓi mana, ka ce min ɗazun kana jin yunwa, ta faɗa a shagwaɓe, wanda hakan ya taɓa zuciyar shi sosai. Murmushi ya sakar mata, idanun shi cikin nata. Tana jin nauyinsu sosai a kanta, amma ta dake. Don't bother please, zan ci da kaina. Bana so ki wahala. Ya furta wani irin salo da ya kusa tarwatsa zuciyar Amal, wanda ya tilasta ta barin wajen da hanzari. Ya yi tasiri mai girma cikin zuciyar Aisha da ya sanya jikinta yin laushi. Sakar masa ta yi ganin Amal ta bar wajen, cikin sauri ya kamo hannunta ya riƙe gam cikin nashi. Baki isa ba, sai kin ƙarasa abin da kika yi niyya. Kin san akwai 'yan sa ido da ke shige da fice ko? Haka dole ya hana ta tashi daga wajen, duk da ta ƙi yarda ta bashin. Sai ya ci gaba da ci da kanshi, jifa-jifa idanun shi a kanta, yana mamakin me yake son sauya shi daga ainihin halayyarsa haka. Ita ta soma gaba ta je ta gaida Anni, bata tsaya jiran shi ba ta wuce. Hakanan yau take jin haushin Amal da Rahama gaba ɗaya, wanda bata taɓa jin hakan ba kamar yau. Tun da wuri ta yi shirin kwanciya saboda tafiyar da ya ce mata za su yi gobe, wanda bata san ta mece ba, ko cikin gida bata ƙara shiga ba, kuma dama bata da sha'awar shiga ɗin, don ta tsani kallon ƙwaƙƙwafi da Rahaman ke mata. Ta dinga bin su da kallo ita da Khalifan kamar wanda ke zaman dadiro. Tsaki ta ja saboda tuna hakan da ta yi, ya kamata ta yi wa tufkar hanci. Ko ma me fa, Khalifa ya biya sadakinta. No need a sa musu wasu mutane da za su dinga sanya musu ido. Ta yi kyau cikin red night gown, ta lulluɓe kanta da farin mayafi, sai ka rantse ba shigar bacci ta yi ba saboda yadda kayan suka yi mata kyau. Ƙaramar jakarta ta buɗe ta zuba kayanta kala biyu da duk wani abu da za ta buƙata. Duk da bata san adadin kwanaki ko kwana nawa za su yi ba, ta haɗa komai tsaf, sai ta ciri tashi jakar mai kyau ta buɗe kayan shi, shi ma ta zaɓi kala biyu ta shirya masa komai da komai a ciki. Sai da ta kammala duk wata sabga tata sannan ta ɗauki system ɗinta da Haidar ya siya musu su biyu shi da ita kala ɗaya ta fito falo. Tana son kallon wani fim da ta taɓa ganin tallan shi, ta baiwa Haidar ya mata download ɗin shi. Saman doguwar kujera ta miƙe abinta ta ɗora system ɗin saman cinyarta ta kunna ta. Sai da komai ya daidaita ta lalubo fim ɗin ta soma kalla. Sosai hankalinta ya tafi kan fim ɗin, dalili ɗaya da ya sanya ba ta ji takun shigowarsa ba. Ya hangi bayanta sai ya wuce bedroom ɗinsa kawai. Tsayawa ya yi yana kallon kayan da ta shirya ɗin, komai a tsare, daga gani ka san ta san me take yi. A ƙa'idar shi bai tafiya da kaya idan tafiya ta same shi, amma wannan karan sai ya ji ba zai iya ignoring ba. Mai da jakar yayi ya zuge yana murmushi, sannan ya sake dawowa falon. A hankali ya taka ya tsaya a bayanta, hannayen shi harɗe kamar yadda al'adar tsayuwar shi take. Ya zuba wa screen ɗin system ɗin ido, yana kallon abin da take kallo da ya ɗauke mata hankali haka. Murmushi take saki lokaci-lokaci saboda yadda fim ɗin ya tafi da ita.
Soyayya ce ake buga ta sosai. Ta tuna sanda Hanan ke bata labarin fim ɗin. A sannan kallon shirme take wa Hanan ɗin da bata wa kai lokaci. Wani irin feeling na so da ƙauna ta ji yana shiga zuciyarta. Yadda jaruman ciki ke tafi da soyayyar su mai ratsa zuciyar masoya ce. Miƙewa ta yi tana ware hannayenta gami da fidda murmushi daga fuskarta sanda aka gama wani scene, wanda hakan ya sa ta dunguri Khalifa da ke tsaye a bayanta, shi ma yana taya ta kallon ba tare da ta sani ba. Da hanzari ta waiwayo suka haɗa idanu. Yadda ta gan shi a tsaye ta san ya jima a wajen. Gabanta ya faɗi, kunya ta kama ta. Yanzu haka duk ya ga yadda take appreciating fim ɗin. Allah ya rufa mata asiri, ba wani fim ɗin banza take kalla ba ma. Waskewa ta yi tana tsaye da fim ɗin tana son rufe system ɗin. Hannayensa ya saki yana zagayowa inda take. Shi kansa fim ɗin ya ji yana taɓa wani sashe na zuciyarsa. Zai iya cewa tun wancan lokacin da ya shuɗe zuciyarsa ke a rufe, bai taɓa ba da ƙofa ga wata ba bare ya ji me ake ji ko ya ɗanɗana irin abin da masu soyayya ke ɗanɗanawa. Hannayensa ya sa zai gyara ƙafafunta da ke miƙe don ya samu wajen zama. Santala-santalan ƙaurinta ya bi da kallo, wanda cikin sauri ta tanƙwashe ƙafarta tana ɗan haɗa rai. Bai ce komai ba, ya sanya hannun shi ya ɗauki system ɗin ya janyo ƙaramin tebur gabansu ya aje samanta, ya danna play, fim ɗin ya ci gaba da yi. Ji take ba za ta iya zama su kalli fim ɗin tare ba, duk da ba na baɗala ba ne, amma soyayyar ciki mai zafi ce, akwai kunya. Tana jin nauyinsa sosai, saboda haka ta miƙe da sauri. Caraf ya kama tsintsiyar hannunta ya janyo ta baya, wanda hakan ya sa ta koma da baya ta zauna ba tare da ta shirya ba. Har zaman da ta yi ya fi na ɗazu kawo kusanci a tsakaninsu. Zauna ki kalli abinki, ni taya ki kawai zan yi. Ba yadda ta iya saboda yadda ya dabaibaye ta da idanunsa ta zauna ɗin. Tun tana takure har ta ɗan saki kaɗan fim ɗin ya ci gaba da garawa. Ji ta yi ba za ta iya daurewa ba, abin ya mata nauyi da yawa a ka. Ga zaman shi a gefenta da ke ƙara raurawa zuciyarta. Haka kawai zuciyarta ta ji kamar za ta narke. Sai ta rarumi system ɗin ta soma yunƙurin kashe ta gaba ɗaya. A hankali ya ɗora hannun shi saman nata. Ɗagowa ta yi tana kallon ƙwayar idanun shi karo na farko. Wani irin kallo yake binta da shi kamar wanda ke jin bacci. Manyan idanun shi nan sun rusuna sun rage girma. Wani abu ta ji ya tsirga mata, sai ta soma yunƙurin zame hannunta ta gudu ta bar masa system ɗin ma gaba ɗaya, amma ya ƙi bata space ɗin yin hakan. Kin san me? Ya faɗa cikin sanyi da taushi. In dai ka ga mutum na yawan kallon fina-finan soyayya, to aure yake so. Idanunta ta zare tana duban shi. Aure kaman yaya? Me yake nufi zai fassara ta? Yaushe kika so kalla? Humaira, ya kira sunanta da wani irin tone wanda ya ƙara wa zuciyarta bugu. Sai ta kasa daurewa ta ci gaba da yunƙurin zame hannunta, amma duka a banza. Tafin hannun shi ya saka cikin nata yana murzawa a hankali. Yana ji cikin jikinsa kamar zai fita daga control ɗinsa, amma ya kasa tsaida kanshi. Shi kansa bai san me yake ji haka a cikin jiki da zuciyarsa ba. Uhum, tell me mana, Felicia Khalifa, ka sakar min hannu, ta faɗa a narke kamar mai shirin sakin kuka. Sai dai kasalar da ya saukar mata ya sanya ta fidda sauti cikin yanayin. Sautin kiɗan da wayar shi ya ɗauka shi ya dawo da shi, ya zame hannun shi daga nata a hankali ya soma lalaban wayar. Hakan ya bata damar miƙewa ta fice daga falon zuwa ɗaki cikin gudu-gudu sauri-sauri. Binta yayi da kallo ta koma kamar ƙaramin yaron da aka biyo yake son ya cimma maman shi ya ɓuya bayanta. Mahmud ne ke kiransa, sallama yayi bayan ya ɗaga wayar. Kana ina? Miss call kusan uku. Da yaushe kenan? Yanzu mana, wannan ne kira na huɗu da na yi maka fa. Cikin mamaki ya ɗaga wayar daga kunnen shi ya kalli screen ɗin. Tabbas ga alamun miss call nan ya nuna, amma sai ya dake. To ni dai ban ji ba. Ka ce min kawai kana angwanci. Tun da ka dawo ba wanda ya ji motsinka daga kamfani. Kalmar angwancin ita ta sa shi sakin sihirtaccen murmushi, yana son ya yi nazari a kanta amma surutun Mahmud ya hana. Hakanan ya biye mishi suka tattauna maganganun da za su tattauna. Daga ƙarshe ya buƙaci ko zai shigo kamfani. A'a fa, gobe zan je Lagos. Ka yi me a can? Ni da Humaira ne. Honeymoon? Ya tambaya cikin shaƙiyanci. Laifi ne? Ko kaɗan na wajena. Amma Lagos ina ga ta muku kaɗan fa. Ka manta tsohon tuzuru ne kai da ya ga 'yan mata kala-kala?
Ya faɗi cikin tsokana. Dariya ta so kuɓuce masa, ya danna abarsa. Shi sam bai ma kai can inda Mahmud ɗin ya kai ba ko kaɗan a ransa. Kaga, sai da safe. A miƙa min gaisuwa. Bai saurare shi ba ya yanke kiran abinsa yana murmushi, yana juya maganar da suka yi da Mahmud. Haka ya dinga juya maganar cikin ransa kamar dai tana so ta yi masa tasiri. A nutse ya janyo system ɗin tata zai kashe mata. Babban hoton Haidar ne akan sikirin ɗin. Cikin shigar ƙananun kaya, ya yi kyau sosai, suna ɗiban kama da shi ƙwarai fiye da Mus'ab. Haka ko ta fannin halayya. Sai ya tsaya yana duban hoton. Tsaki ya ɗan ja, sai ya juya bayan system ya ga irin ta Haidar ɗin ce sak. Tsaki ya ɗan ja wanda bai san dalilinsa ba. Kashe ta yayi, ya haɗa da caja ɗin, ya nufi study room ɗin shi da ita ya aje ta a can. Tunda ta shiga ɗakin take kwance rubda ciki saman gado a side ɗin da yake kamar nata ne nan take kwanciya, shi kuma ɗai side ɗin tun sanda ya taso ta daga falo ta dawo ciki. A hankali komai ke dawo mata cikin ƙwaƙwalwarta. Wani yanayi da bata san na meye ba yana bin jini da zuciyarta da jikinta gaba ɗaya. Ta jima a haka kafin ta gyara kwanciyarta ta juyar da fuskar ta ɗaya sashen. Hoton fuskar Khalifa ta soma yi mata yawo. Manyan idanun shi masu kyau da haske. Kwantaccen sajen fuskar shi da ya zagaye haɓa zuwa ƙasan hancinsa. Dogon hancinsa mai ɗan tudu kaɗan, fik ɗin leɓɓansa su ma masu tudu kaɗan. Cikakken gashin gira da ya sake ƙawata fuskar shi da zarazaran eyelashes. Fararen haƙora. Sai ta cure waje ɗaya tana jin kunya na kama ta. Cusa kanta ce cikin fulo tana tuhumar kanta mai ya kai ta fasalta siffar ɗa namiji idan ba rashin ta ido ba. Murmushi ya ƙwace mata tana sake cusa kanta tsakanin fulalluka ita ɗaya kamar wadda za a kama. Ƙarfe 10 na safe suna tsaye harabar farfajiyar gidan. Motoci huɗu ne kowacce da direbanta suna jiran fitowar Boss Khalifa. Daga ciki Aisha ce tsaye zaune gaban Anni riƙe da kofin kunu mai ɗumi da ƙosai wanda tun safe su Atuka suka shiga kicin suka yi shi da umarnin Annin. Ta tsare Aishan tana sha. Maza ki shanye wannan na hannunki. A yi tafiya ciki babu komai. Za ki biye ma wancan mai tsarin da abincin safe sai hantsi ya dubi ludayi. Ta faɗa tana duban Aishan cikin so da ƙauna da tausayi. Tana mata fatan wannan karan sauran matsalar ta ta kawo ƙarshe. Tana mata fata yau ta kasance cikin farin ciki. Ta tabbata bata san inda za su ba da tuni zuwa yanzu hankalinta na a tashe ne. Murmushi Aishan ta yi ta jira kwaf ɗin hannunta wanda ta tilasta wa kanta ta shanye ɗin ko don farin cikin Anni. Yawwa, ko kefa, Anni ta faɗi tana jin daɗin yadda ta cika cikinta. Na gode Anni, ta faɗa kanta a ƙasa tana ƙoƙarin danne raunin zuciyarta. Haka kawai umminta ta faɗo mata. Kulawar da ta samu wajen Anni a iya ɗan zaman da suka yi da ita bata taɓa ganin kwatankwacinta ba daga wajen umminta. Ta lura da sauyawar fuskar Aisha. Ba ta son ta fuskanci komai ko na yanayinta ya sauya tun yanzu. Hakan ya sanya ta yi nufin bagarar da zancen. Aishatu sarkin godiya. Murmushi suka saki a tare, sai shiru ya ɗan ratsa falon. Cikin haka takun takalman Khalifa suka soma ratso falon. A hankali ta ɗaga kai da niyyar sata kallon shi, caraf ya kama ta. Ta yi ƙoƙarin ɗauke idonta daga kan shi, amma kamar ya riƙe ta ne da wani mayen ƙarfe. Ya yi wani mugun kyau cikin suits kamar yadda suka zama su ne kusan rabi da rabin shigarsa. Komai nashi daban yake cikin gayu, tsafta da nutsuwa. Da ƙyar ta ƙwaci ganinta ta ɗauke kanta. Gaisawa suka yi da Anni, ya ɗora da tambayar lafiyarta. Suna tsaka da haka Rahama ta shigo falon ɗauke da kofunan tangaran biyu a hannunta ƙananu. Ya Khalifa, ga kofi, ta faɗa cikin salo tana miƙa mishi bayan ta zauna dab da Aisha tana son tantance rigar da ke jikin Aisha. Aisha ce ta amsa ta kai hancinta ta shanshana, sai ta yamutsa fuska kaɗan tana duban shi. Za ka sha ne? Ta yi tambayar tana ɗan takure fuska da hancinta. Sai ya kashe mata idon shi ɗaya sannan ya mata nuni da a'a. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Aisha ba, sai ta waiwaya tana duban Rahama. Sorry Anti Rahama, ya ƙoshi, ta faɗa ƙasa-ƙasa ta yadda Anni bata ankare ma da abin da ke faruwa ba. Ba ƙaramin shaƙa Rahaman ta yi ba, uwa uba kiranta anti da Aishan ta yi. Eh, ta girme ta don sa'an Khalifan ce, amma babu abin da ta tsana a duniya irin a ƙara mata shekaru ko a bayyana shekarun nata a duniya. Mamaki take cikin ranta na yadda Aishan ke yi a yanzu. Kishin ta fiye da na baya ya cika ranta. Bata taɓa tsammanin yarinyar za ta iya canjawa haka lokaci guda ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ta cimma burinta ba. Anni da Khalifa na gaba, Aisha na baya ita da Rahama da ta shirya wai za su sauke ta a asibiti tana son ta ga likita.
Tsaf ta karanci Rahaman, amma ta ƙyale ta don ta san me ta taka. Tunda ta san Rahaman bata taɓa yarda ta fita ba mota ba, kuma ko da motar ma ita ta fi ganewa ta yi driving da kanta. Daga balcony Anni ta tsaya tana musu Allah ya kiyaye, ta koma ciki abinta, su kuma suka yo gaba. Da sauri ɗaya daga cikin yaran ya buɗe wa Khalifa bayan ɗaya daga cikin motocin ya shige. Aisha ce ta rufa masa baya, tana shiga ta rufe ƙofar bayan ta ɗage gilasan sashen da take, wanda shi kaɗai ne a sauke. Sunglasses ɗin da ke hannunta ta manna a fuskarta, wanda ya ƙara wa shigar ta armashi da kwarjini, ya kuma fitar da kyanta ƙwarai. Ta fuske kaman bata san me ake ba. Shi kuwa direba ganin Khalifan da Aisha sun shigo sai ya tada mota ya soma reverse don fita daga harabar gidan. Mamaki far zuciyar Khalifa yake dubanta, tana ji a jikinta yana kallonta, amma sai ta fuske ta ƙi duban sashen da yake. Yadda ta tsume ta ci magani sai ya fito da ɗan ƙaramin bakinta wanda ya ƙara mata kyau sosai, sai ya ji hakan da ta yi ta burge shi. Murmushi ya yi a ɓoye yana kaɗa kai. Daga jiya zuwa yau duk acting ɗinta jinsa yake tamkar da gaske take har cikin jikinsa. Bai san me yasa yake yawan jin baƙin lamura a kanta ba, wanda bai da tabbacin meye su. Ƙarar wayarta ita ta sanya ta janyo jakarta da ke gefe ta buɗe ta ciro wayar tata. Aliya ke kiranta, murmushi ta saki har kumatun tana lotsawa ta latsa cikin farin ciki ta kara a kunnenta. Cikin yanayi na sabo da shaƙuwa suka soma gaisawa, duk abin da take idanun shi a kanta yana karantar yanayinta. Kaf tsayin rayuwarsa bai damu da wata mace ba, bare ya tsaya karantar ta ba baya ga annansa. Sai yanzu gashi ya ɗora hankalinsa kacokam kan Aisha. Idanunsa ya janye ya lumshe su ganin wayar tasu ba ta ƙara ba ce. Yana jin sautin muryarta cikin kunnensa tana ratsa kowace gaɓa ta jikinsa. Ya salam, ya ambata ƙasa-ƙasa yana jan earpiece ɗinsa ya cusa a kunnensa don ya daina jin muryarta ko ya samu sassauci kan yadda tsigar jikinsa ke tashi. Har suka isa airport ba su gama wayar ba, sai da motar ta tsaya sannan suka yi sallama da Aliya kan za ta kira ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku kasance da mu a shiri na gaba don jin wace tafiya Aisha za ta yi da Khalifa zuwa Lagos, kuma me yake shirin faruwa tsakanin Aisha da Khalifa ne na wannan sauyin yanayi da suke samu gaba ɗayansu. Ku huta lafiya.